An ce ka ce.
A daidai lokacin wasu gaggan jam'iyyar PDP ke ci gaba da rarimar rungumo Jonathan don ya taka musu takarar shugaban kasa. Jonathan ya bulla wani rana yana tabbatar da duniya cewa a gaskiya babbar kwamatar da ke kwaba harkar siyasa a Afirka ita ce maganar kaci baka ci ba baka ci ba kacin da ake zuba zuran zuke ƙurin yan ƙasar da ya ce idan ba gyara ba to ba za a tsira ba. Yayin da ka ji mai sharhi a kafafen yan labarin nan kuma tsauna masu kilan tare Najeriya Dabta Usman Bugaje na buge dukkanin gwiwar tsarin zaɓen Najeriya da ya ce ma damar dai shugaban ƙasa ne zai zaɓo shugaban kuma zaɓe to ba za a taɓa zaɓe na adalci a wannan ƙasa ba.
Ganin bubbugan bayanai da ke alakanta shugaba Tinubu da madai gurgusa ta zarce idan da mata kure ya sanya fada shugaban kasa. Tabla tana ƙaryata kalaman tsohon gwamna Siramar Fa'in da ta ce ya fayi bayanai a hakunkunci. Da shi ma dai a gefe guda Dakta Bugaje Bala yana su kalamirin kalaman tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da yake ƙaryata cewa ya nemo adin ta zarce a karo na uku a 2003 da Bugaje ya ce an fai watan da kuɗaɗe domin tabbatar da tazarta, amma abin ya kiya.
Ashe dai da gaske an cura curin camamar cikuikuyo kuɗin 'yan Najeriya da sunan tallafin mai a lokacin tsohuwar gwamnatin Jonathan. Da aka ji wani attajirin ɗan kasuwar da ke harkar man na gaya wa duniya cewa a wancan lokaci fa an buga boge ta hanyar cimimiyar kuɗin gwamnatin tarayyar Najeriya da sunan tallafin da wasu masu defo-defo na mai suke a wannan ƙasa. Tuni ma dai a wani abu mai kamar gudun faruwar abin da aka yi a baya an hangi masu kilan tarayyar Najeriya na gaya wa babban akanta janar cewa ya tabbatar da ya buga sunayen 'yan kwangilan da aka baiwa kuɗaɗe da suka kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu biyu da kusan rabin. Da masaukilan tare na ta ce ba za ta yarda da camamar cimimiyar kuɗin 'yan ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa ba.
Asalin da alkalin maki nunar da cewa ana ci gaba da 'yar gala-gala daga jam'iyya zuwa jam'iyya domin tunkara zaɓen 2027. Jam'iyyar NNPP ce dai tabbatar na tabbatarwa da limamin Kwankwasiya cewa dole ta barranta kanta daga yunkurin 'yar gala-galan da yake ba da ita ba. Shi kuwa minista da babu tare Abuja ya samu da yake tabbatar da cewa shi fa abin da zai dame shi kurum shi ne a ce shugaba Bola Ahmad Tinubu ya tambayi cewa bai fa yarda da irin kwazo da ya nuna a matsayin shi na minista ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na an ce kace. Shirin Litinin na 487. Da alamu dai har yanzu tsuguna bata kare wa 'yan Najeriya da ke son ganin sun yi tsallen baɗaken tsalkewa daga Najeriya zuwa ƙetare don su huta ba. Domin kuwa an hangi ofishin jakadancin Amurka na ƙara nana ta manufar nan da ya ɗaɗɗako ta ganin an haramta wa dukkanin ɗan siyasar Najeriya da sunan shi ya tambari akan camamar cikuikuyo kuɗin Najeriya hatimin hana shi takardar shiga izinin ƙasar Amerikan. Da ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ke gaya wa dukkanin 'yan siyasar Najeriya da ke cin hanci da rashawa cewa su sani fa a tsarin gwamnatin Amurka ba gudu ba ja da ba, da zaran aka samu alƙalima cewa ɗan cuwa-cuwa ko camama ne kai a cikin jerin 'yan siyasar Najeriya, to ba ma za a baka takardar izini wato biza na ganin ka bar Najeriya zuwa Amurka ba. A gefe guda kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour zaɓen da ya gabata Peter Obi ne ya fito yana mai gaya wa duniya cewa ya yi mamakin abin da ke faruwa game da maganar zagayowar ranar haihuwa ta uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Remi Tinubu. Da ce duk wani mai son ganin ya tattaji kuɗi ya bata a matsayin ranar zagayowar haihuwarta ko buga wani talla a jarida, ya tattari kuɗin ya kai dan ganin an kammala ginin babban ɗakin karatu wato labiri da ke babban birnin tare Abuja. Da Peter Obi ya ce wannan abin a jinjina uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne, amma kuma abin kunya ne ga gwamnatin Tinubu a cewa sai da kuɗin taya murnar haihuwa ne za a gina labirin da shine babbar cibiya Na gina ilimi a ƙasar da a cewar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata Peter Obi. A fito fili fa a gaya wa duniya gaskiya, Najeriya ta riga ta dagwalgwale ta daguri. A cewar babban ɗakin bincike ko karatu na ƙasa baki ɗaya ba zai samu kammaluwa ba duk shekarun da aka kwashe da ƙaddamar da aikin shi, har yanzu yana nan kawai yana ta faman dabir-dabir. Sai kuma a ce wai ga mai ɗakin shugaban ƙasa ta fito tana gaya wa duniya kuɗin da za a taya ta murnar ranar zagayowar haihuwa, wato birthday, wai a tura dan a gina wannan ɗakin karatu. Da Peter Obi ya ce wannan na ƙara tabbatar da duniya ne cewa a gaskiya wannan gwamnati ba a seti take ba. Mai yiwuwa irin wannan tunanin na 'ya'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC kuma yasa suke ganin ko da ma an tafi dandalin dire zaɓe, jam'iyyar haɗaka ta ADC kawai ita ta lashe zaɓe ta hanyar ganin ta kada Tinubu. Ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC da kuma shine tsohon mai magana da yawun tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi a zaɓen da ya gabata, lauya Kenneth Okonkwo, shi ya kwaso bayanin ga 'yan Najeriya a wannan rana ta Litinin cewa a gaskiya dukkanin alƙaliman rubuta yadda za a yi zaɓe gaba a Najeriya ya ƙara tabbatar da duniya ne cewa jam'iyyar haɗaka ta ADC za ta kafa gwamnati a tarayyar Najeriya, za kuma ta lashe kujerun gwamnoni a Najeriya. Da ya ce yanzu da 'yan Najeriya sun gane gaskiya cewa ba da gaske ne gwamnatin jam'iyyar APC ta damu da damuwar 'yan ƙasar ba. Okonkwo ya koro bayani ne biyo bayan ɗaga karan da ake cewa jam'iyyar ita ma a karkace take, da ya ce lallai ADC na da kyawun manufa kuma an riga an gano ta, kuma ita ce ma za ta lashe zaɓe idan an tafi dandalin dire zaɓe. Da ya juya maganar dakatar da gwamna Simi Fubaran jihar Rivers na watanni 6 kuwa, Okonkwo ya ce wajibi a gaya gwamnan jihar Rivers yana da halasci ya tafi kotu ya buƙaci kotu ta yi mai fassarar dakatar da shi na watanni 6 a matsayin cikakken gwamnan da al'umma suka zaɓa. Da cewar Okonkwo, idan za a bi ƙa'ida da kuma hukuncin da kotun koli ta taɓa yi a Najeriya, to wajibi ne kawai gwamna Simi Fubaran jihar Rivers ya ci gaba da dafe marafin iko har zuwa watan Nuwambar shekarar 2027, domin sai an biya shi bashin watan shirin da aka karɓe mai yanzu. Bashin kuma amma na dabaibayin dabge gwamnati a jihar Sokoto shi ya jawo hankalin shugaban jam'iyyar APC jihar Sokotawa, Alhaji Isa Sadiq a Cidan, da ya ce a sanar da duniya cewa ya yi mamakin kalaman tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal game da siyasar Najeriya. Da shugaban jam'iyyar APC jihar Sokotawa Alhaji Isa Sadiq Aji da ya ce abin da ya kamata dai a gane shine tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal din jihar Sokotawa fa ya bar jihar ne a diddike, domin bai ma bi kamar mulki ga gwamna Ahmad Ali jihar Sokotawa ba lokacin da aka kada shi zaɓe. Da shugaban jam'iyyar APC ya ce a gaskiya ma an riga an tafkata annati a lokacin tsohuwar gwamnatin Tambuwal, da ya ce gidajen da ke na gwamnati a jihar Sokotawa dai an sai da su. Hannun jarin gwamnatin Sakkwatawa a duk wani guri da aka zuba hannun jari an riga an sai da shi. Ga kuma rashin katabus a wajen ayyukan a zo a ganin, da ya ce gashi nan dai an bar jihar a cikin mugun bakin bashi. Ga zira zargin cin hanci rashawa da sauran matsalolin da a cewar shugaban jam'iyyar APC jihar Sokoto Alhaji Isa Sadiq a ci da babu wani abin nuna a tsohuwar gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal. Sai da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya zama gwamna ne aka samu sabbin sauye-sauye, inda a maimakon bashi da ma'aikata ke bi wata ya kare ba a biya su ba, yanzu gwamnatin Ahmad Ali jihar Sokoto takan biya albashin ma'aikata tun ranar 21 ga wata ne. Ga kuma ayyukan a zo a gani nan ko ta ko da jam'iyyar APC ta ce a gaskiya gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya sauya fasalin Sokoto da duk wani ɗan jihar Sokoto yana da amanna cewa an samu sauyin da aka daɗe ana nema. A gefe guda kuma, shari'ar 'yar majalisar jantare Nigerian jihar Kogi, Sanata Natasha Poto Duwa Ganne, ya ƙara gabza karo da tasgaro bayan ƙara ɗage zaman kotun a wannan rana. Dama dai babban mai shigar da ƙara na gwamnatin tarayyar Najeriya Muhammad Abubakar ne ya kai Natashan ƙara ta ranar 30 ga watan Yunin wannan shekara, inda bayan tattake guri aka ɗage zaman zuwa wannan rana ta 22 ga watan Satumbar. Da daga zuwan zaman wannan kotu da mai shari'a Muhammad Umar ke saurara kuma, sai aka ga lauyan sanata Natasha Uduaghan na ɗaga karar, da a ƙarshe dai aka ƙara ɗage wannan zama. Da alƙalin kotun ya ce sai da Allah ya kamar ranar 20 ga watan 10 wannan shekara tukuna kanin a ƙara dawowa a daddale ta.
Da Najeriya da yango kotu ta cicibi shari'a nan na sanata Natasha zuwa 20 ga watan Oktoba. Shari'a da gwamnatin tarayya ke kalubalantar Natasha da cewa ta yi wata sarka balballiya ta yanar gizo-gizo da dolen dole.
Da tsatsage bayanai jayi ke bakin shigalga. Allah samu masu kawo ɗauki su kawo da tashin nan ɗauki. Ta farga ta shiga kwakyara. Da masu ke su ga sun kai takar. Da kurin ta makalkale cewa ba ta lamunci tsarin tafi da majalisa na Sanata Akpabio ba. Amma ko ba komai ɗan Najeriya ya ce ita ma dai a matsayin zuwan ki majalisa na farko ai kya natsu. Ba za ki je ki ta maganganu surkututu ma ba. Don ba su baki gashi dai kin gani zahiran. Haka za ku ci gaba da cin kunamar kwaɗi. Da ma dai kin ba da hankuri ko ki ma ki lallaɓa fadar Aso Rock ki ci a daidaita bayanin nan. A yi ma Akpabio magana, magana ta ƙare. A Najeriya ya ce faɗa dai da ba ruwanka na da daɗin kallo daɗa. Allah dai shi kyauta.
Da karamar hukumar Cikun ɗin shiya ta biyun jihar Kaduna kuwa, wani gagarumin gangamin taro aka hanga na ƙungiyar nan ta Capacity Movement, wadda ta shirya taron tattauna da al'ummar karamar hukumar Cikun tare da kaddamar da shugabanninta na mazaɓar Rido. Wani wurin taron dandazon masoya da suka tarbi wannan ƙungiya ta Capacity Movement ne ma aka ji shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Shehu Sani Sado, na sanar da duniya cewa dole ne su yi godiya ga irin tarba da tabbatar musu da ana taron da suka gani a karamar hukumar. Da ya ce su ma al'ummar karamar hukumar Cikun ɗin su sani cewa wannan ƙungiya ta Capacity Movement tana tare da su.
Iyayenmu mata da kuka taru wannan wuri, gaskiya ina cikin farin ciki. Taron ya nuna cewa taro ne na amana. Kun fara a sa'a tunda kuka ba mu goyon baya na cewa za ku yi wannan tafiya ta Capacity Movement. Ina tabbatar muku da cewa 'ya'yanku na cikin wannan tafiya. Akwai shi Vice Chairman National, shi Mr. Yabo, sannan ga shi Mr. Vincent. Idan kuna da kuka, ku ba su su kawo mana.
Shi ma dai sakataren ƙungiyar ta Capacity Movement na ƙasa, Dr. Bashir Umar Muhammad, ya jirge na jawabi a wajen wannan taro.
To, alhamdulillahi, yau mun je mun kafa tarihi ne. Karo na farko mun je mun kaddamar da ainihin shugabannin wannan ƙungiya ta Capacity Movement Project a ƙarƙashin karamar hukumar Chikun Local Government. Jama'ar karamar hukumar Chikun kwansu da kwalkwatarsu sun fito sun nuna mana soyayya, sun nuna mana ana tare. Ba mu da abin da za mu ce masu, domin duk kalmar da za mu yi amfani da ita ba za ta iya bayyana ainihin farin cikinmu ba dangane da irin wannan tarba da suka yi mana.
To kome wasu daga cikin waɗanda aka kaddamar a matsayin shugabannin ita wannan ƙungiya ta Capacity Movement a ƙaramar hukumar Cikun za su ce game da wannan taro?
Yabo Chris Ifrin ni ne Deputy National Chairman, Capacity Movement Project. Mun zo ne muka duba muka tantance su waye za su idar da manufofinmu, za su mana wannan aikin tsakanin su da Allah. Tuhuru ba wai sai an ba su kuɗi ko wani abu ba, za su yi nika kansu da yardan zuciyarsu su yi wannan aiki. Ta haka ne muka zaba wayanda suka zama shugabannin Capacity Movement.
To ya kuke ganin wurin karɓuwar mutane a cikin local government na ƙungiyar Capacity Movement? Kuna ganin cewa wannan ƙungiya za ta karɓu a nan cikin local government?
Ai cikin dama ita a shirye take kowane lokaci. Karbuwa alhamdulillah.
Sunana Vincent Sale Irimiya, ni ne coordinator Capacity Movement Chikun Local Government Area, Kaduna State. Gaskiya ina ciki da farin ciki sosai. Rana ne da muna ta roƙon Allah, Allah ya ba mu nasara, kuma mun ga nasarar sa. So godiya ga Allah, an kai rana ta yau kuma komai yana da kyau.
Ya za ku yi wurin sauke wannan nauyi da aka dora muku?
Da izinin Allah kuma da capacity namu, insha Allah za mu yi yakacin ƙoƙarinmu mu kai capacity kowace lungu a cikin local government.
Har yanzu bai ansa wannan takara ba. Ina ganin za ku yi capacity ne da har za ku janyo shi har ya zo ya amsa wannan takara.
Ai mu a wurin mu ma ya gama ansa ko, kuma mu mun ba da gaskiya zai ji kukan mu ya ansa wannan position din.
Wasu fa sukan tura mota fa ta bare su da hayaki, ba ku tsoron haka?
A ba mu tsoron kowa. Capacity mun siya, duk wurin da mun je mukan faɗa, kada ma wani ya yi tunani zai kawo wani su zo.
Suna Alheri Baba, ni woman leader ne, Capacity Movement Project. Gaskiya na ga haske kuma na tabbata za mu samu nasara.
To me kuka hango a wannan tafiya da har kika shiga kika ansa wannan mukami?
Da shike mun shiga wurare.
Kun ga capacity?
Of course.
Kaɗan daga.
Cikin waɗanda aka ƙaddamar da su a matsayin shugabannin ƙungiyar nan ta Capacity Movement da ke garin Kaduna a ƙaramar hukumar Cikun kenan. Lokacin da tawagar 'ya'yan ƙungiyar ta dira ƙaramar hukumar Cikun ɗin shiya ta biyun jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Shehu Sani Sadin, da ya sanar da duniya cewa ƙungiyar na tare da talakawa.
To sai dai daga can fadar shugaba Bola Ahmed Tinubu na zora rahotanni da yake nunar da cewa fadar dai ta yi diran mikiya ga kalaman tsohon jihar Kaduna Nasiru Ahmad Rufai da Bayo Onanuga ke tabbatar da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu bai da wani muradi na ƙara ci gaba da kasancewa a madafin iko bayan 28 ga watan Mayun 2031 idan an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa karo na biyu a 2027, domin da ya jagora ne a demokaradiyya kuma ita ya sani fafutuka yake na kare ta. Shi ya tsawon rayuwar shi daga babu dalilin da shugaba Bola Ahmed Tinubu zai fafutuka da ci gaba da miƙewa kan madafi ko har gaban 28 ga watan Mayun 2031. Zargi na tsohon gwamnan Nasiru Ahmad bayan na cewa shugaba Tinubu yana sai ya ci gaba da kasancewa akan madafi iko ne har lokacin da wa'adin shi ya karkare, kamar Paul Biya na Kamaru da yake kan madafi ko tun 1982. Fada shugaban ƙasa ta ce kalaman ba su da tushe ballatana makaman kamawa, da kalaman ke nunar da cewa ba dukkanin yunkuri na haɗakar ADC na tunkuɗe shugaba Bola Ahmed Tinubu 2027. Alamu na nunar da cewa sun rasa dabara fa yanzu haka sun fara make-make ne na bayanan da ba su da tushe ballantana makama. Dukkanin alamu dai suna tabbatar da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu yana ci gaba da samun goyon baya ne da tarin magoya baya arewacin Najeriya. Wanda wannan ke nuna cewa al'ummar arewacin Najeriya suna tare da shugaba Bola Ahmed Tinubu kuma za su ramar biki a 2027. Shi ba da dattijo Dakta Bugaje Abdullahi yana ƙaryata rahoton da aka makala tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo cewa ya bulle na karaska cewa shi fa bai marari da muradin neman tazarce a karo na uku a shekarar 2007 ba. Da cewa Bugajen fa alƙalin man ba haka suke ba. Hakika tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ka nemi tazarce a 2007. Ka yi dukkanin fafutuka na tabbatar da ganin cewa ka zarce a karo na uku kuma an raba kuɗaɗe an yi watan da su. Amma dai 'yan Najeriya ne suka ƙeƙashe ƙasa cewa ba su lamunci tazarcen ba, dolen dole kamai da wukar. Obasanjo dai ya bule na tabbatar da cewa ni fa ba wawa ba ne. Idan ina buƙatar tazarci a karo na uku, na san yadda zan yi in yi tazarci a karo na uku. A daka babu wani ɗan Najeriya wanda yake raye ko mace da zai ce ni na kira shi kuma na nuna muradi na da in yi tazarci a karo na uku. Da bukatan ya ce wannan magana fa ba ta da tushe balantana makama, domin dai tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjon mu ne shaida una cewa ya nemi tazarce a karo na uku kuma ba za mu janye wannan matsaya tamu ba.
To sai kuma daga ɗakin taron ƙaddamar da wani sabon ofishi da ESB Honorable Dr. Sani Abdulkadir, garkuwar matasan Najeriya, ya ƙaddamar a nan karamar hukumar Igabi kuwa. Jigon jam'iyyar APC Honorable Hamza Aminu Dan Zariyan da ya samu halartar wannan taro ne ya gaya wa duniya a ɗakin wannan taro cewa dole ne a jinjinawa Dr. Sani Abdulkadir dagacin da ya ƙaddamar da wannan tsari da aka kira shi a turance Project Continuity 2 Million Votes for Tinubu and Uba Sani.
To gaskiya da na zo gurin wannan taro, ni kaina da ƙyar na iya shigowa saboda irin yanayin mutanen da aka tara a wurin. Koko abin da na gani, wannan ƙungiya Tinubu Uba Sani Continuity 2027 wanda take da mutane miliyan 2, ainihin mutane miliyan 2 masu kada ƙuri'a, abu ne wanda ya bani sha'awa. Duba da yadda in ka kalli gurin zaka ga cewa bana tunanin akwai wanda ya buɗe ofis irin wannan wanda ba yana ƙarƙashin gwamnati ba ne, ba yana da ofis ne misali ko kwamishina ko SA ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko yana riƙe da wani mukami wanda ya shafi na gwamnati. Ban ga wanda ya buɗe irin wannan ofis ɗin ba sai Sani Abdulkadir Dakaci. Wannan abu da Sani Abdulkadir Dakaci ya yi ita ce ake kira soyayya ta gaskiya. Kuma wa'innan mutane da Sani Abdulkadir Dakaci yake tafiya da su, ba wai yana tafiya da su ba ne yau kawai ko kuma a'a za a tafi ne da su iya zaɓen 2027 kawai. A'a, mutane ne wanda ya taho da su, yake ta rainansu, yake taimakon su ta hanyoyi kala daban-daban domin ganin cewa wa'innan mutanen sun zaɓi Asiwaju Bola Tinubu, sun zaɓi Uba Sani. In baka manta ba, zaɓe da ya gabata na 2023, ai da kace yayi ire-iren wa'innan abubuwan waɗanda yake Wannan abin da Dakace yayi ya haska kowace irin ƙungiya a jihar Kaduna. Domin me? Domin shi dama tunaninsa da burinsa shine ya gina mata da matasa. Wannan ne nake kira ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mai girma gwamna Malam Uba Sani, ga fa abokin tafiya. Domin yanzu in ka kalli wannan gidan, aka ce maka an gina shi ne da sunan siyasa, kuma an ba ma ƙungiyar siyasa wannan gida. To shi wanda ya gina gidan ya kamata a ce ka kalle shi ko minista, ko yana riƙe da wata federal parastatal, ko yana riƙe da wani commissioner, ko yana riƙe da wani honorary advisors, amma sai ya kasance shi baya riƙe da mukamin komi. Amma bana tunanin akwai ministan Tinubu da zai iya ba da irin wannan gidan ya ce ya ba da ita na siyasa. Haka bana tunanin akwai commissioner a arewacin Najeriya ko a jihar Kaduna da zai iya gina irin wannan gidan ya ce gida ne ya ba da shi mallaki a zo a yi siyasa. Bayan gidan fa na ga a waje akwai motoci. Bayan gurin ka kalli fa mutum miliyan 2 ne, mutum miliyan 2 nan da za su zo su taru a nan gurin, shin da aljihun shi ne koko da aljihun gwamnati? Kaga da aljihun shi ne. To kaga a nan dole ne mu kira ga gwamnati. An ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka.
To ko me shi mai gayya mai aiki, wato garkuwar matasan arewacin Najeriya, zai ce game da manufofin wannan ƙungiya?
Sunana ESB Honorable Dr. Sani Abdulkadir, wanda aka fi sani da Nakaci, daga karamar hukumar Igabin jihar Kaduna. To alhamdulillahi, wannan office mai suna Project Continuity 2 Million Vote for Tinubu and Uba Sani Kaduna State ƙungiya ce wanda ta kuduri aniya domin ba ma mai girma gwamna da shugaban ƙasa ƙuri'a karanci miliyan 2 a zaɓe mai zuwa in Allah ya yarda. Kuma wannan ƙungiya ta daɗe da fara aikace-aikace da shiga lungu da saƙo domin haɗo al'umma wanda suke da ƙuri'a masu mutunci, kuma muna wayar da al'umma akan irin ci gaba da gwamnati take kawowa, musamman daga federal har zuwa state, kamar abin da ya shafi tsari na tsaro da ilimi da kiwon lafiya da noma, wanda su ne manya-manya abubuwan da suka fi addaban al'umma a duniya. Saboda haka mu wannan ƙungiya muka ga ya kamata mu hana kanmu sukuni wajen ba gwamnati gudunmuwa na yadda za mu haɗo kan al'umma, mu ƙara wayar da su, mu fahimtar da su akan waɗannan ayyuka na alkhairi domin ci gaba da gudanar da wannan aikin nasu in Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa 2027.
Garkuwar matasan arewacin Najeriya ESB Honorable Dr. Sani Abdulkadir daga kenan lokacin kaddama da ƙungiyar da ta sha alwashin tattaro ƙuri'u miliyan 2 a jihar Kaduna domin Tinubu da Uba Sanin, da ya ce ƙungiyar fa ba yanzu ta fara tafiya ba. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar karamar hukumar Igabi ke ci gaba da cire hannu don jinjina ga gwamna Malam Uba Sani da suka ce yana ta zube ayyuka ko ta ko ina. Honorable Aminu Sama'ila kamfanin fate daga jajin karamar hukumar Gabin na cikin matasan da suka taso domin tabbatar da duniya cewa lalle gwamna Malam Uba Sani ya cancanci yabo saboda irin ayyukan da ya kaddamar. Musamman dai yadda gwamnan ya baiwa shugaban karamar hukumar Igabi Honorable Sani Abdul kamfanin Zango damar dire ayyuka ga al'ummar shi.
Na ziyarci wannan gida mai albarka don mu nuna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da gode ma mai girma gwamna jihar Kaduna Malam Dafta Uba Sani bisa goyon baya da haɗin kai da ke ba wannan ƙaramar hukuma namu na Igabi. Alal haƙiƙa wannan al'amari da ya faru a garin Rigasa na ƙaddamar da aikin titi a akalla guda huɗu, to gaskiyan al'amari ne wanda yake dole ne mutanen ƙaramar hukumar Igabi mu fito mu yaba, mu kuma gode ma Allah da Allah ya ba mu sanata Uba Sani a matsayin gwamnan mu na jihar Kaduna. Mu ƙara gode ma Allah da bisa goyon bayansa Allah ya sa ya muka sami jajirtaccen shugaban ƙaramar hukumar Igabi, Honorable Sani Abdul kamfanin Zangon Aya. Samun Sani Abdul a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Igabi abun alfahari ne a gare mu a yau. Bawan Allah nan yana da ƙoƙari, mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne kuma mai azama. Tun da ya zama shugaban ƙaramar hukuma, aƙallan aka yi wata uku biyu za ka ga ya fito da waɗansu abubuwa wanda yake na more rayuwar al'umma. Tun hawan shugaban ƙaramar hukumar Igabi, aƙalla ba a kasara ba ya yi abubuwa aƙalla kamar hidima ma jama'a aƙalla waɗansu abubuwa kamar guda uku. Ɗaya daga ciki shine bawan Allah nan yana zama shugaban ƙaramar hukumar Igabi ana samun ɗan dama ya fito da wani al'amari na taimakon al'umma, mata da matasa, wanda aka fi so kekunan ɗinki da injinan ban ruwa da taki ga manoma, duk a lokaci guda aka raba ma al'umman ƙaramar kuma Igabi ward 12 da muke ciki. Haka aka zazzaɓo mutane wanda ya kamata a taimaka musu, aka taimaka musu. Wannan alal haƙiƙa wannan kenan. Aka kuma zo aka ƙara fito da wani tsari na taimakon 'yan makaranta wanda suke jami'a da polytechnic, duka su ma aka ba su scholarship. Aƙalla ba a kasara ba kowane ɗalibi an ba shi kuɗi naira 50,000 50,000.
Na'am, an ji shi mai girma shugaban karamar hukumar Igabi a gaban gwamna yana cewa shi ya zama kamar ɗan lele.
Abin da ya faɗi wannan gaskiya ne, saboda mu sai mu ce a cikin faɗin jihar Kaduna babu wanda shugaban karamar hukumar da gwamna ya damu da shi yake kallon sa irin shugaban karamar hukumar Igabi Honorable Sani Abdul Zango Aya.
Bisa dalili kuwa ko aikin da nan da aka kama hanya daga Gadan Gayan zuwa Gwaraji ta bulle ta dawo ta zo Kujama. To wannan abun ne abun ayaba ne, tunda ina tsammani a cikin jihar Kaduna nan ba za ka duba ka ga wani aiki misali aikace aikace irin wannan wanda gagarumi ne mai mahimmanci wanda aka kawo shi karamar kuma Igabi ba. Wannan tsakanin da Allah muna ƙara gode ma mai girma gwamna.
Wasu suna ganin anya gwamna bai da ɗan mora da 'yan bowa, an ga a unguwa ɗaya kawai ya gabatar da titina guda huɗu a karamar hukumar Igabi.
To ai garin Rigasa gari ne wanda yake ba a jihar Kaduna ba, a Najeriya ma an san wannan mazaɓa ta Rigasa, wanda kowa ya santa duk faɗin Najeriya ba mazaɓa wanda take ɗauki da al'umma kamanta. Yanzu wannan aiki guda hudun nan da aka ba da titi guda huɗu a garin Rigasa, in za a ce za a waɗansu abubuwa ne sai a ce gaba ɗaya ma Rigasan akalla akwai aikace-aikace daban-daban suna nan da yawa. Ba abin da za mu ce sai dai godiya. Mai girma gwamna, saboda tsakani da Allah Honorable Sani Abdul Zangon Allah Zangon a yayin da ya riƙe mana shi da kyau. Ko kwanan nan akwai transformomi akalla guda huɗu da ya ba da. An ba da ɗaya a Jaji, ɗaya a Lamban Zango, an kai ɗaya garin Rigasan. To babu abin da za mu ce sai godiya. Kuma sauran jama'a da sauran garuruka su yi haƙuri, abubuwan nan suna tafiya ne a hankali a hankali, insha Allah za a zo gurin. Kuma yanzu aka fara. Kuma sauran shugabanninmu waɗanda suke jagororinmu a cikin siyasan nan, Honorable Yusuf Ibrahim Zelani da Honorable Baban Halima, muna ƙara godiya ga Allah da goyon baya da suke ba shugaban ƙaramar hukumar.
Honorable Aminu Sama'ila kamfanin Fate a jajin karamar kuma da Gabi kenan. Lokacin da yake jinjina gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna da kuma irin ƙarfafa shugaban karamar hukumar Igabi Honorable Sani Abdul kamfanin zangon, da ya ce gwamnan na yi kuma zangon na zazzage ayyuka ga al'ummar karamar hukumar Igabi.
To sai dai can daga ci gaba da kai kawo na buga 'yar gala-galan 'yan siyasa daga jam'iyya zuwa jam'iyya, rahoton da ke da cewa limamin Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ba da yana kai kawo na barin jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Da aka goja gororin jam'iyyar NNPP da suka haɗa da sakataren ta ƙasa Dr. Ogini Olapose yana tabbatar da cewa wannan yunkuri da dabara na limamin Kwankwasiya na gari ya ja gashi 'yan Kwankwasiya zuwa jam'iyyar APC ba za ta sa'u ba, domin dai mu ba za mu lamunta ba. Tuni dai wani rahoto ke na cewa limamin Kwankwasiyan ya ayyana a Sabariya cewa shi fa da magoya bayan shi suna shirye-shiryen tangaɗawa cikin jam'iyyar APC. Da Olafosun ya ce ba fa za mu lamunci wannan ba, domin dai ya riga ya bayyana cewa zai bar mu zuwa jam'iyyar APC. A daka duk wata tattaunawa da zai je ya yi ta a matsayin shi na Rabiu Musa Kwankwaso ne kar ya gwama jam'iyyar NNPP a cikin tattaunawar, domin dai jam'iyyar za ta yi dukkan mai yiwuwa wurin barranta kanta daga dukkan wani yunkuri na alakanta ta da cewa da ita ne aka shiga wannan haɗaka na jam'iyyar APC. Shi kuwa a gefe guda minista na babban tare Abuja ya samu kenan da ya bula yana ƙara nunar da mu baya a shi da biyayya da yake wa shugaba Tinubu akan madafikon da aka miƙa mar. Na mun san birnin tare Abuja cewa shi wa baya jin gizo don wasu mutane sun soke shi a Nigeria. Kawai inda zai damu shi ne idan aka ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce aikin da kake ba ka yin shi zakyawu, wannan ne kawai a cewan ya samu kyan zai dame ni. Amma duk wasu bayanai da korafe-korafe da zan ji su daga magauta ba sa shiga kunnuwana, domin dai ba su suka ba aiki ba, kuma indan ta su ne ba za a ba ni aikin ba. In ya samu ke ce ni dan siyasa ne fa da adawa ba ta damuna, duk wani gunaguni da wani suka da cin zarafi da cin mutunci fa na siyasa mun riga mun saba da shi, ba kuma za mu ji gezau ba, ba za mu janye daga dukkanin matsaya da muka ɗauka ba, ma daman matsayin zai kawo ci gaba wa al'ummar Najeriya kwata. Daga majalisar tare ƙasar nan kuwa kakakin majalisar wakilai tare Najeriya Dr. Abbas Tajudeen da ya bula yana tabbatar da goyon bayan majalisar wakilai tare Najeriya ga ciwo bashin da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake, domin dai a cewa shi ana ciwo bashin ne domin haɓaka tattalin arzikin Najeriya da magance talaucin da ke damun al'ummar wannan ƙasa. Kakakin majalisar da ke halartar taro na takwas na ofisoshin kasafin kuɗi da nahiyar Afirkan da ke gudana ya ce ƙarya ce tsagwaron taro da aka fitar a 'yan kwanaki cewa wai majalisa tana sukan lamirin bashin da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake ciyowa, da ce wata ƙarya ce tsagwaranta. A cewar kakakin majalisar wakilai tarayyar Najeriya ta ga cancantan bukatan a ciwo bashin domin kuwa akwai ayyuka na more romar demokaradiyya Da ma dai kawo ci gaba al'ummar wannan ƙasa da ake fafutukan shi, wanda kuma ba za a yi shi ba sai da kuɗaɗe. Haka zalika fafutukan gwamnati shugaba Tinubu ne na ganin ta jefa kuɗaɗen da ake ciwo bashin wurin ayyuka na more romar da makaraɗiya da ana ci gaba da ganin su a lunguna da saƙunan wannan ƙasa.
Daga dagar dargar dire zaɓe na gaskiya a Najeriya da ake ta ce ku ce ku watso na masukilan tare Najeriya, kuma ɗaya daga cikin masu fashin baki a harkokin siyasar Najeriya, Dr. Usman Bugaje ne baje bayanin bayyana wa 'yan Najeriya cewa idan dai maganar zaɓe na gaskiya ke nema a Najeriya, to a sani idan aka gaza gyara ainihin damuwar da ke damurwa a ɓangaren zaɓen, to ba za a taɓa samun zaɓe sahihi a Najeriya ba. Dr. Bugajen da ke baje bayani a wata kafar talabijin a wannan rana ta Litinin ya ce abin da ya kamata dai a tuna wa 'yan Najeriya shine idan dai shugaban ƙasa ne zai sa hannu ya zaɓo shugaban hukumar zaɓe a Najeriya, to babu rana ko lokaci da za a ƙara samun zaɓe na gaskiyan da ake nema a Najeriya. Da Bugaje ya ce a baje ta faifai kawai wajen zaɓo shugaban hukumar zaɓe idan ana so a samu mafita. Shigen irin wannan tunani kuma akan yi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan na jirgewa wajen wani taro da ya ce ya kamata dai a gaya wa duniya cewa babban ciwon da ke cinye ci gaban Afirka da Najeriya shine maganar kaci ba ka ci ba baka ci ba kaci da ake a lokacin zaɓe. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce ma damar dai ba a tashi tsaye wajen ganin an gyara yadda za a yi zaɓe na gaskiya ba, to babu yadda za a yi ne kawai demokradiyya ta samu gindin zuma a Afirka. Da ya ce da yawan masu kaɗa ƙuri'a fa sun riga sun fara dawowa daga rakiyar da ake zaɓe saboda fargabar abubuwan da ka iya faruwa. Jonathan ɗin da ke cikin jerin waɗanda 'yan jam'iyyar PDP ke ta ƙoƙarin ganin sun caci musu don su ƙara taka takarar shugaban ƙasa a Najeriya, ya jaddada wa 'yan Najeriya a wajen wannan taro da ya gudana a Accra ta Ghana cewa ya kamata a gane gaskiya cewa Afirka tana da babban ciwo shine maganar sese ta tsarin zaɓen da za a tabbatar da an tattago mutane na gaskiya, a yi zaɓe kuma kowa aka kaɗa wa ƙirga. Da ya ce ma da ba a yi wannan tsari wajen tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa tsarin zaɓe ba, to babu wata rana da za a magance matsalar demokradiyyar. Da tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya ce demokradiyyar dai tana cikin halin ha'ula yanzu domin tana dab da macewa. Jonathan ina jirgi wannan jawabi ne kuma a tajirin nan da sunan shi ya tambari a lokacin Jonathan ɗin a harkar mai, Mr. Femi Otedola na daddale dalla-dallan bayanan ga 'yan Najeriya cewa a zamanin Jonathan ba an ja kaya na 'yan ƙasa ta bayan gida da sunan tallafin mai a Najeriya. Da cewar Otedola, idan ba a manta ba, an dinga ta taburza a kan kuɗin da aka dinga dankara wa gwamnatin Jonathan a matsayin tallafin mai. Da Otedola ya ce gaske ne a wancan lokaci akwai cuwa-cuwa da camama, domin masu depo-depo da suke tara mai suke zuba cuwa-cuwa. Su ɗauko lasisi lasisi na cewa sun riga sun shigo da mai kuma suna bin kuɗin bashi na tallafin mai a Najeriya. Da Otedola ya ce ya gaya wa tsohon shugaban ƙasa Jonathan tun a wancan lokaci cewa cuwa-cuwa da camama ake kunsa, saboda ka ɗauki mataki. Amma dai haka suka dinga dafka damfara a wancan lokaci. Da cewar Otedola, lokaci ya yi kawai da masu depo-depo a sinin suke shirin tunuwa. Shi yasa suke ta faman faɗa da matatan mai ta Dangoten. Da Otedola ya ce yana harkar mai ya san dukkanin sirri da siddabarin da ke ciki. Amma da ya kamata ya gaya masu depo-depo su rungumi Dangote kawai tafi tare, domin ba za ta yi ci gaba da maganar depo da damfara da aka yi 'yan Najeriya da aka san an yi a baya ba. Har ma Otedola na cewa 'yan depo-depo sun riga sun ci tasu kasuwar ta kare, su zo da sabon tsari, idan ba haka ba kuma asirin su zai tonu. Mai yiwa neman tona asirin kuma amma na 'yan kwangilan da ake ganin an kwashe kuɗi an tura musu, amma sun yi nukus suna cewa ba a biya su kuɗaɗen kwangila a gwamnatin tarayya ba kuma. Shi ne ya sa masaukilan tarayyar Najeriya ta tabbatar da duniya a wannan rana cewa za ta nutsa bincike don ganin ainihin tsantsar waɗanda aka ba su kwangila kuma aka tunkuɗa musu tarin tulin kuɗaɗe. Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta ce ta riga ta ba da umarni ga ofishin akanta janar ya gaggauta ganin ya jero sunayen 'yan kwangilolin da aka raba musu kuɗaɗen nan kwanan nan. Kuɗin da suka kai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu biyu da kusan rabi, wato tiriliyan 2.4 da masu wakilan tarayyar Najeriya ta ce tana so ta ga wani ɗan kwangila aka ba, nawa aka ba shi, aikin ina ne, mataki nawa ya kai, domin wannan ne zai tabbatar da an tantance. Masaukilan tarayyar Najeriya da ke magana ta bakin mataimakin shugaban masaukilan tarayyar Najeriya Benjamin Kalu ta ce kwamiti ne fa na musamman aka kafa domin bibiyar ayyukan Najeriya da kuma kasafin kuɗi yadda ake aiwatar da shi, kuma riga an gano 'yan kwangilan da suka dinga zuba zanga-zangar cewa babu kuɗi. A ƙarshe bayan masaukilan tarayyar Najeriya ta shiga, gwamnatin Tinubu ta tunkuɗa kuɗaɗe kusan miliyan dubu sau dubu sau dubu biyu da rabi, amma 'yan kwangilan ba su gaya kowa me aka kuma ina aka kai ba. Da masaukilan tarayyar Najeriya ta ce dole ta bibiya domin bankaɗo bankaura da za a iya biznewa cikin kuɗin 'yan Najeriya. Tana mai cewa akwai ranar tonan sililin da za ta gaya wa duniya Su wani 'yan kwangila ne aka hankaɗa musu kuɗaɗe, kuma wani mataki suka kai akan ayyukan da aka ba su domin tabbatar da ba a turmushe kuɗin 'yan Najeriya a banza ba. To sai dai mu da ke dama sakonnin ku ɗauka muke makaranta, ba turmushe su muke ba. Bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa mai rago, mu dai muna nan tare da Nasiru Amal El Rufa'i. Sako daga Nasiru Siniyo kan Kurmi. Sako mana gaba ko ya ce mu talaka matuƙar ba mu kau da kai ba akan ɗan abin da 'yan siyasa suke bamu, to wulakanci da kaskanci ba ma a fara ba. Saƙon Aliyu Isa Kurmin Kogi. A ina Jafar Wanzan zaɓin kudan ko ta ce wai shi ɗan majalisar mu Umar Ajilo a haka za a yi shugabancin ba taki ba abin arziki. Sako mana gaba kuwa cewa yi haba Atiku, an maida gwamnan Rivers amma ka ce bai yi ba, in an yi shiru ka ce an ƙi magana. Sako daga Sa'idu Sakatare Tudun Mun Tsira ABU Bile. Sardauna Rinjin Gadagau ko ya ce an ce ka ce wai shin shugaban ƙasa ta kuwa ya san halin da manoma ke ciki, kuma zaɓe fa ake tunkara. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babba abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓewa za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 614 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Da mafa za su auna awan arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugabantar shirin. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.